Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulakcin masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dirka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Sidirhan suna nan a ƙasar Saudiya, Shahara Mansur cikin unguwar Gwaneri kusa da Masjidil Bukhari. A Najeriya kuma suna unguwar Goron Dutse, layin Malam Nasidi, gida mai lamba 435. Ko kuma ku tuntuɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrihan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468, ko kuma lambar WhatsApp 0598067033. Idan kuma a nan gida Najeriya ne, to ku neme su akan 08160763488. Sayan nagari mai da kuɗi.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe. Sanin gobe sai Allah, sanin mai zai faru sai Allah, sanin gobe sai Allah, sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ran dara, kowace cuta kuma da maganinta. Yau da gobe Rabbi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi don Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa buƙata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya sake hallaka.
Salamu alaikum, mai girma alkali mai shari'a. To ya zan yi, 'yan zamani sun sa ni a gaba, ni kuma ina so in nuna musu cewa lallai ni ma ina da alƙalai. Ƙwarai kuwa.
So nake a kawo min shugabanka kai mana shari'a. Ina son ka faɗi farashin shari'a kawai in biya ka. Alhamdulillah. Maganin shege sai ɗan banza.
Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe.
Yusra, ina za ki?
Mami, zan je baranda ne.
My daughter, tashi ki tafi.
Haba Alhaji. Ya ban gama magana da ita ba za ka ce ta tafi.
Haba hajiyata, yarinya a gidansu. A tambaye ta ina za ta. Babu gyale, babu takalmi, babu jaka, ba za ta wala ba.
Na ga ta fito mai ranta a ɓaci. Kar ta je ta aikata abin da ba daidai ba.
Ke kike zama tare da ita, kin fi ni sanin wace ce ita. Ni na yaba da hankalinta da tarbiyyarta. Ko? Tarbiyyar da kika bata na yaba da shi. Na san ba abin da za ta yi ba daidai ba.
Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ran ki dara. Ko
Ni fa lamarin Yusra gaba-gaba yake ƙara yi.
Me kuma ta yi? Me ya faru da Yusra? Ko kina nufin dai wannan magana har yanzu bata wuce ba? Bayan na je na samu mahaifiyarta mun daddale zabiya da mai molo.
Tabbas Umma ta nuna min yadda kika nuna ma yarta ƙauna, kuma za ta yi duk yadda za ta yi don ganin mummunan wannan abu bai faru ba. Amma kuma abin takaici, Yusra ta makale ma wannan yaron.
Ko dai yaron nan asiri ya je ma yarinyar nan.
Umma, kawai sai ya mata asiri don ta aure shi?
Ki rabu da mutum ki kama Allah. Biki ji ba aka ce mutum mugu ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Ai ya taso a cikin ƙari da warin talauci da yake wucewa ne. Ya zo ya ga daular da ke gidan su yarinyar nan, ya ganta cikin ni'ima da rufin asiri. Komai zai iya faruwa. Allah ba na fidda ran zuwa yi mata makaro.
Lallai kuwa, in dai haka ne wannan abin yayi kama da aikin asiri. Umma, ai baki sani ba. Ni kadai nake ganin abin da nake gani. In fa ana magana Khalid, Yusra fita take daga hayyacinta. Wallahi yadda take son Khalid, ko iyayenta ba ta son saka.
To, caɓɗijan. To ai kuwa dole ne mu miƙe a tsaye mu ɗau mataki. Saboda idan aka bar yarinyar na asirin na ya gama ratsa jikinta, ba mu san abin da zai faru ba, kuma har mu ma ta je ta shafa mana jaraba.
To yanzu Umma, me abin yi?
Ni na san abin da zan yi. In Allah ya da komai zai zama tarihi.
Kai.
Ni fa Alhaji har yanzu hankali na bai kwanta ba. Domin har yanzu yarinyar nan ba ta dawo.
Haka ne fa. Amma ban ga alamunta za ta ji wani gu ba. Ta ce iyakacinta premises ɗin cikin gidan nan.
Ni na san abin da baka sani ba a cikin gidan nan.
Akwai abin da yake faruwa a gidana ban sani ba? Ina so in sani menene yake faruwa a gidana ban sani ba.
Aminu! Ka tsaya ina ta ma magana kuma kana tafiya.
A'a, Yusra, lafiya?
Na san komai Aminu, na san halin da Khalid yake ciki. Don girman Allah ka gaya min gaskiya, me 'yan sandan nan suka ce?
Yusra, gaskiya ne mamakin yadda har kika san halin da Khalid yake ciki.
Abin ya ban mamaki.
Haba Aminu, ka san me yaso kuwa? Ka san yadda nake son Khalid kuwa? Ina kallon shi a koda yaushe, ina tare da shi kuma ina bibiyar rayuwarsa sosai.
Wallahi wani mai kuɗi ne kuma ba shi da mutunci, ba shi da kirki. Suka ɗan samu matsala da shi, shi ne je kulle shi.
Kar ka damu da ko shi waye wannan mai kuɗin. Yanzu dai kawai ka gaya min ya za a yi Khalid ya bar wurin 'yan sandan nan.
Eh, akwai wani lauya da muka yi magana da shi, kuma ya tabbatar min da cewar insha Allah zai karɓo belin Khalid. To amma ya ce sai an ba shi kuɗi ne.
Wannan ba matsala ba ne, in dai zai karɓo belin Khalid ko nawa ne a shirye nake in bayar Aminu. A shirye nake wallahi.
Eh to wannan ba matsala ba ne Yusra, za mu iya zuwa tare ai.
A'a, ba zai yiwu ni in je ba, amma zan iya ba da ko nawa ne in dai za a karɓo belinsa. Zan bayar da duk abin da ake so.
Yana ban tsoro kaga mai kuɗi yana kin
Hajiya, ina son in san menene yake faruwa da ƴata wanda ni ban sani ba a gidan nan.
Ka san 'ya'ya mata idan suna da damuwa suna iya gaya wa iyayensu mata, amma ba lallai ba ne su gaya ma iyayensu maza.
Wannan haka ne. To amma ina son in san me yake damun ƴata wanda ni ban san shi ba.
Dama ba wani abu ba ne. Ka san Yusra idan ta ga wani yana cikin damuwa, sai ka ga ita ma ta shiga matsanancin damuwa. Shi isa nake ganin kamar za ta fita ta aikata abin da ba daidai ba.
In dai akan wannan ne Hajiya, kwantar da hankalinki. Na yarda da tarbiyyar ƴata, ba za ta yi abin da zai zama ba daidai ba.
Hello Bilkisu. Me yasa nake kiran ki a waya ba kya ɗauka? Ko kin daina suna ne Bilkisu?
Kamar yaya? Na ga mun gama waccan maganar ne da kai tun ɗazu. Ni fa bana son irin wannan abin naka. Idan kana son ka kira ni a waya mu gaisa kawai ka kira ni, ba sai ka fake da wata magana ba.
Tsaya ki ji, tsaya, tsaya ki ji Bilkisu. Kin san dai ni ina ƙaunar ki. Kuma ba zan iya haƙura da san ki ba Bilkisu. Ki taimaka mana Bilkisu. Na san zaki ce ba kya suna saboda alaƙa ta da ƙawarki. Amma wannan daban ne, addini bai haramta ba.
Dan Allah ka daina wannan magana.
Ni ina ƙaunar ki, dan Allah Bilkisu kake sani a cikin wani hali.
Asma'u tana iyayinta.
Ki ajiye magana ƙawarki, addini bai haramta mai aure ba.
Ya kamata ka daina irin haka.
Bilkisu, haba dan Allah. Kai.
Ki yi haƙuri Umma. Wallahi ni ma ban san me yake faruwa ba sai yanzu.
Haka muna cikin tashin hankali. Muna cikin tashin hankali da jimami a cikin gidan nan.
Ba komai Umma. Gani na zo a yanzu kuma insha Allahu zan iya yi na. Zan ba da duk wata gudunmawa ta domin Khalid ya samu beli.
Mun yi magana da ita kuma na gaya mata duk yadda muka yi da lauyan nan. Ta ɗaukan min alkawarin cewar in Allah ya so ya yarda za ta ba da duk wata gudunmawa da ake buƙata don ganin fitowar Khalid a yau ɗin nan.
To, ‘yata ki bi a hankali. Ki yi a hankali saboda mutumin nan yana da hatsari. Yana da hatsari sosai, shi ya sanadiyar mijina fa da ya mutu. Kuma wannan mutumin kamar bai san darajar ɗan adam. Na san zai yi yanda zai yi duk ya san kai ya cutar da ke ma ni.
Ba komai Umma. Kowane ɗan adam yana da inda yake da gazawarsa, amma ni insha Allahu zan yi iya yanda zan yi.
Mun gode.
Allah sa ka rayuwa. Allah kuma ya kare ki ma. Mun gode sosai.
Wai ya wannan al'amarin komai sai ƙara lalacewa yake wallahi.
Ban fahimce ka ba, dan na yi matuƙar mamaki maimakon in ganka cikin farin ciki da annashuwa da walwala ka zo guri na kai mun godiya kuma sai na ga yanayinka haka.
To malam, ni ma abin da ban fuskanta ba kenan. To abin da muke yi malam kamar baya yi wallahi tallahi. Yaron nan ne ma yake sa Mu kasa samun aikin nan.
Kamal, wannan maganin da na baka, kowane tsari ne a jikin mutum zai yi tasiri a kan shi. Amma ina tunanin an samu matsala ne daga wajenka.
A malam, wallahi ba a yi kuskure ba. Duk yadda ka ce a yi haka aka bi tsarin nan. Kawai abin da nake tunani, kamar yaron nan kawai a shirye yake, a tsaye yake shi ma.
Babu wani mahaluki a duniyan nan da zan yi aiki, aikina ya ce ba zai yi tasiri a kan shi ba. Ina tunanin an samu matsala daga wajenka. Shin da kanka ka zuba maganin nan kamar yadda na gaya maka?
A'a. A'a. Yaro na ne ya zuba.
Ka gani? Ka zo ka bar ayyukanka na ofis ka zo har wajena. Ka ga kenan kai ya kamata ka sa maganin nan da kanka. Idan da haka ne, ai yaron ya kamata ka turo in ce hakan. Wani abun ku ne kuke ja mana a ce ayyukanmu baya yi. Na yi aiki yau shekara na 19 ina yi tunda na gaji karagar mahaifina. Ban taɓa samun mutum ɗaya wanda ya zo ya ce da ni aikin nan bai yi ba sai kai. Kaga matsala ba daga wajena ba ne, daga wajenka.
Malam, yanzu ni ina ganin ba magana a tsaya ana ɓata ba. Yanzu me abu na gaba wanda ya dace a yi? Ni ina ganin shi ne mu fuskanci gaba, ko ba haka ba?
Akwai wata hanya tana da matuƙar haɗari sosai. Haɗarinta kuwa ya kai ga idan an yi nasara, warakarka za ta biya. Amma idan aka yi akasin nasara, za ka iya rasa ranka.
Akwai matsala a sa buƙata cikin so, idan an rasa ashe ba za a zauna ba.
Malam,
San zuciya kar ya saki hallaka.
malam,
Ki bi mijinki wata ranki gagara.
rai fa kace.
Na san ki, na ƙaunar ki. Na san ki. Na ƙaunar ki wallahi.
Kana son ta? Kana son ta fa ka ce, a cikin gidana? Kaga dan Allah malam, wannan abin naka ya ishe ni. Idan baka so na ka sallame ni mana in tafi gidanmu. Wannan wani irin cin fuska ne a cikin gidana ka zauna kana gaya min kana son ta?
Ki wani irin abu ne da ke. Da ke fa nake fa. Ina so in ce ina ƙaunar ki, zuciyata tana son ki. Domin mu daina samun matsaloli tsakanina da ke. Mu samu nutsuwa, ki gane zuciyata tana ƙaunar ki, ina son ki.
Kaga da Allah malam, ka raina min hankali, wallahi ƙarya kake, ba da ni kake ba. Kamar ya da ni kake?
Ni nake miki ƙarya?
Ƙarya kake Abbas, ba da ni kake ba.
Asma'u. Ni kike duka da fulo? Ni? Sai an yi auren to. Sai an yi ƙara auren, sai an ki abin da zaki, sai an yi auren.
Sanin gobe, sanin gobe, sanin
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam.
Yau.
Alhaji, na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Ba dole ba hajiya. Maganar jiya nan ce da muka fara. Kike ƙoƙarin bani.
Wani magana fa na manta.
Kin manta.
Eh, Alhaji, ka san kowane ɗan adam ajizi ne. Ka tuna min.
Magana yaron nan ne da yarinyar nan take daraja shi, take ba shi matsayi dan adam. Shi ne ci mutunci na. Ni kuma na sa 'yan sanda suka kama shi.
Wai kana nufin Khalid kenan?
Ashe kin ma riƙe sunansa. Zan ga uban da ya rantse yau.
Da kuɗi da mulki talauci daga Allah ne. Da kuɗi da mulki talauci daga Allah.
Rasa rai. Amma malam, wace irin ƙa'ida kake magana?
Wannan ƙa'ida ce wadda idan aka rasa ta za ka halaka.
Shin ka shirya aikin nan?
Ina gani na shirya. Ba na tunanin a ce akwai wata sarƙaƙiya ma wadda ba zan iya aiwatar da ita ba. Sabida na tsani yaron nan yadda na tsani mutuwa ta haka na tsani yaron nan a gurin nan, wallahi malam, wallahi Allah.
Ya kamata kai tunani kafin ka yanke komai. Magana fa nake maka akan rayuwarka.
Ita rayuwa malam ba za ta yi ba sai ka gagari abokin hamayyarka. A shirye nake na salwantar da tawa rayuwar don ganin na kawo ƙarshen maƙina.
Yusra my daughter, ke ce kawai kike tausayin ɗan talaka, amma ɗan talaka ba abin tausayi ba ne. Na sha gaya muku, da wuta, da kuɗi, da maciji, da talaka, amfanin su kashewa.
Dadi, amma shi kuwa me yayi maka?
Bai san girman manya ba. Kina ganin idan na ƙyale shi bai ci mutunci na ba?
Haba Alhaji, mutumin da ka fi shi kuɗi, ka fi shi daraja, kuma ka fi shi komai na rayuwa, kana ganin idan ka ƙyale shi shine ka yi ƙasƙanci?
Hajiya, ba na raina maki ko riba ko mun ƙanƙantarsa. Wannan yaron zai yi ladama, zai gane kuskurensa, zai gane gwanda ya taka maciji a bindinsa da ya taɓa ni.
Dadi, Khalid kowa ya ban sa yake yi a gari, kai kuma mutum ne mai daraja. Ba ka ganin biyan masa zai iya taɓa darajarka. Amma Dadi, Khalid ne ya kamata a ce kada ya manta da kai a rayuwa. Domin da a ce ka taimake shi kuma mahaifinsa yana da nisan kwana a rayuwa. Dabe.
Kai, haba Yusra.